A yanzu a duk duniyar Afirka nan babu kasuwar da take ɗaukar nauyin dukiyar da wannan kasuwa take ɗauka na wannan yadin ko atamfa. Dan babu kasuwar da Afirka za a kai mata kwantena 20 ko 30 ko 50 ta zauna ta iya ɗauka ta sayar da shi. Amma mu nan ana kawo kwantena 1000. Ina roƙon shugabannin da za su zo da filin idi da stadium duk su halarta mana shi, mu mai da shi cikin kasuwar mu ta Kwari.
Ruwa ne ma galiban duk a wurin, ruwa ne a kwankwance wurin gaskiya a wannan lokacin a kwarin ne. Shigowar wannan ciniki da waɗannan ƙwarori suka fara yi shi ne aka fara cewa in za a yi kwatance sai a ce a je kasuwar Kwari. Daga nan asalin sunan kasuwar Kwari, kantin Kwari ya faru.
Harkar gyaɗa a lokacin in mun je ƙauye an siyo gyaɗar an kawo nan Polo, za mu zo nan Kwari kuma a lokacin nan Kwari su na Babu Badamasi, su Bala Rabi'u, su kuma suna can tudu a lokacin suna zama a gindin bishiya. Ƙwarori in sun kawo kaya suna ba su, su kuma baƙi suna siya, saboda a lokacin ba wani baƙi da yake da kanti a Kwari kwata-kwata.
A fi sabilillahi shigowar wayannan 'yan canan mu a wurin mu ci baya ne. Amma duk abin da za a bugo maka da shi daga wata uwa duniya, ko sai ka bi shi, ko a bi shi ka je a kawo shi, ko a kawo maka ka saya, ya zama ci baya. Saboda abubuwan da ya faru a yanzu muka samu wannan al'amurka ya kashe mana kamfanoni wanda yake da akwai kamar da ka faɗa, akwai na Babu Badamasi, akwai Isiyaka Rabiu, akwai Garba Edi, wanda shi ne ya samu Garba Edi mai lesi. Akwai kamfanuka daban-daban wanda duka aka yi su a cikin ƙasar nan tamu, ko especially za mu iya cewa jihar Kano akwai masaku da yawa wanda yake na 'yan ƙasa ne. Amma fitowar wayannan masaku mu namu sai suka mutu. Domin ko babu komai rashin mai da kai ne a gwamnatance. Gwamnati abin da kamfanoni suke so ba su ba su ba. Menene ba su ba su ba? Ba ta inda za a yi kamfani ya zauna babu wuta, ba ta inda za a yi kamfani ya zauna babu ruwa. Ni ɗin nan ne kaina da ban san wani kaya ba sai na gida. Ina sai da kaya, akwai wani kaya da nake sayarwa da ake ce masa tsamiya, ita ce tsamiya mai zane-zane. Akwai karafurin, shine hular da ake yi wacce ake ce mata da manga 'yan Maiduguri. To wannan duk yadi ne na gida. To saboda haka kuma ana yin trouser da shi, ana sa shi. To amma yanzu sai ya zamana cewa duk waɗannan kamfanukan da muka ringa amfani da su, iyayenmu suka ringa so mana, ɗauko mana kayan su muke sayarwa. To yau sai muka waye gari katsam sai muka gamu a kayan China, wanda yake da bargo ma na rufa duk da na gida muke amfani. Saboda haka duka a nan Kano akwai kamfanin bargo da ake yi duk muke lulluɓa da shi. Amma yanzu duk sai aka kore su, ko kuma gwamnati ta ƙi mai da kai a kansu, tabbas su suka kare. Saboda haka dan gwamnati ce, ba laifin kowa ba ne, laifin gwamnati ne.
Na shigo wannan kasuwa kamar 1963. Da na shigo saboda akwai wani ƙanin babana da shi ne yake ya fara harka a Kwari, harkar gyaɗa a lokacin. In mun je ƙauye an siyo gyaɗar an kawo nan Polo, za mu zo nan Kwari kuma a lokacin nan Kwari su na Babu Badamasi, su Bala Rabi'u, su kuma suna can tudu a lokacin suna zama a gindin bishiya. Ƙwarori in sun kawo kaya suna ba su, su kuma baƙi suna siya, saboda a lokacin ba wani baƙi da yake da kanti a Kwari kwata-kwata. In ka ga baƙi a kanti, cat boyi ne ko direba ko kuku.
Eh to, asalin ba kasuwa ba ce, gidaje ne na wasu mutane wanda suke asalin 'yan cikin birni, kamar su Nagoda, su Haruna Kasim, su da sauransu dai, ba zan iya tuna sunayen su ba gaba ɗaya. To a lokacin 'yan gidajen su da nan, to sai aka samu lokacin da ƙwararru suka fara zuwa kasuwar Kantin Kwari, suka fara zuwa nan, sai suka ringa samun wuri. Asalin a nan wurin hanyar railway Nan wurin Ido Wada nan suka fara kafa zamansu. Da ƙarshe suka samu waɗannan gidaje, sai suka zo suka kama haya, suka zo suna kwana a ciki, kuma suna ɗan harkokinsu da ke akwai ƙasan an gina kantina, sai suka zo suna harkokinsu a ciki. Sai ya zama wurin suna amfani da ƙasan wajen cinikayya, saman kuma suna amfani da shi wajen gidan kwanansu. Ruwa ne ma galiban duk a wurin, ruwa ne a kwankwance wurin gaskiya a wannan lokacin a kwarin ne. To shigowar wannan ciniki da waɗannan ƙwarori suka fara yi, shi ne aka fara cewa in za a yi kwatance sai a ce a je kasuwar Kwari. Daga nan asalin sunan kasuwar Kwari, Kantin Kwari da faru.
A yanzu a duk duniyar Afirka nan babu kasuwar da take ɗaukar nauyin dukiyar da wannan kasuwa take ɗauka na wannan yadin ko atamfa. Dan babu kasuwar da Afirka za a kai mata kwantena 20 ko 30 ko 50 ta zauna ta iya ɗauka ta sayar da shi. Amma mu nan ana kawo kwantena dubu dubu, sama da dubu na atamfa kawai, ba a ce maka yadi ba, ba a ce maka shadda ba, ba a ce maka labule ba. To saboda haka da haka duk tafi kasuwannin nan na Afirka, kuma babu duk wani nam'i da kake zato, in dai tsimma ne kamar da na faɗa, ko a jirgin sama aka je hoshi, in ya to kasuwar Kantin Kwari za a yi masa farashi ne. A nan ma a matsayina na shugaba ina roƙon shugabannin da za su zo da filin idi da stadium duk su halarta mana shi, mu mai da shi cikin kasuwar mu ta Kwari.
Da yake mu matasa ne akan harkar, amma a yadda labari ya zo mana tuna da daga baya-baya dai muka zo kasuwar, ainihinta ta ƙwarori ce, kuma ƙwarori su harkar a shaddoji ne da atamfofi suka kawo. Daga baya harkar blouse ya fito daga irin yanayin su Wambai har zuwa ya shigo kasuwar Kantin Kwari. Yanzu kasuwar Kantin Kwari za ka iya cewa kusan kankankan ake tafiya da harkar blouse da harkar abin da ya shafi shaddoji da atamfofi.